أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma Allah ya dawo da mu a cikin ikonsa a wannan wata na Ramadana kan wannan shiri da muke yi na kwanakin da suka rage a cikin mu ribace su. Akwai alheri mai yawa a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Yanzu mun yi nisa a ciki, an ci kwanaki ma a cikin goman, shaura abin da ya rage bai kai goman ba. Kuma shi itikafi ɗin nan da muka karantar a baya cewa a yi ƙoƙari a yi shi, yana da lokuta, ko in ce yana da inda ake farawa, yana da lokacin da ake karewa, yana da kuma abubuwan da ake so a yi a ciki. Ma'ana yana da abubuwa waɗanda suke su aka fi buƙata a yi, akwai abubuwan da kuma ba a yi, kai har ma akwai abin da yake ɓata shi. Saboda haka yana da kyau mu koyi darasi a cikin abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafai. Misali, dukkan littafin musulunci na ƙur'ani, na hadisi da ƙur'ani ɗin da tafsiri da shauran littattafan fikihu, duk sun yi magana akan itikafi. In ka ɗauka daga babban kundi alƙur'ani, za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya yi bayanin watan Ramadana, ya yi bayanin yadda ake suhur, ya yi bayanin lokacin shan ruwa, ya yi bayanin runguman mata ko a'a kwanciya da iyali, halaccinsa a cikin watan Ramadana, amma ya ce banda mai itikafi. Bismillahir rahmanir rahim. Uhilla lakum lailata siyamin rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fala nabashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. In ka karanta wannan aya, abubuwan da ya kawo kafin ya kai ƙarshe, tilka hududullahi fala taqrabuha kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun, ya zuba hukunce hukunce a cikin har wurin guda huɗu. Halaccin mace ta kusanci mijinta ko miji ya kusanci matarsa a dararen Ramadana, halaccin lokacin cin abinci bayan faduwar rana kafin huduwan alfijir, lokacin da aka fi so mutum ya yi me yake da suna suhur, lokacin da ake so mutum ya zamo ya nisanci iyalinsa, lokacin da kuma aka hana kusantan iyali ko da da daddaren ne. Shine aka ce an halatta wa masu azumi kusantan iyalinsu cikin dare, amma an haramta wa masu itikafi kusantan iyalinsu ko da da daddare ne. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Malamai da suke karantar da wannan ilimi na itikafi ko a fiqh ko a hadisi, abin da ma suka tafi akai yanke yana karya a wato itikafi kenan kusantan iyali din koda da daddare ne. Abinda ya bata azumi gaba ɗaya koda da rana din ne. Misali, mutum ya kusanci iyalin nasa da rana, ko ya samu farfadiya ko kuma suma da rana, ko wasu abubuwa irin waɗannan wanda suka karya azumi, to sun karya itikafi. To in kuma abinda ma bai karya azumi ba, misali ka yi azumi da rana ka kai har ka sha ruwa, amma kusantan iyalin naka da daddare shi kuma ya ɓata itikafi. Don haka yana da kyau a sani cewa ba a yin itikafi sai da azumi, ba a yin itikafi sai a masallaci, ba a so kuma a shiga wurin itikafi da waɗansu tarin littattafai a je a yi ta nazari. A'a, abin da aka fi so mutum ya wadatu da yawan karatun Alkur'ani, ya zama shine abin da zai yi ta yi, ya yawaita zikirin Allah, ya yawaita waɗansu abubuwa, maimakon ya ɗauki alƙalami da takarda ya je ya yi ta talifi, ya yi ta rubuce-rubuce. A'a, ba wuri ne na zuwa a yi project ba, a'a, wuri ne na zuwa a yi abin da yake na aiki wanda za a samu ladansa, wato madaransa ko ruwa-ruwansa. Yawan zikirin Allah, yawan sallan nafila, yawan karatun Alkur'ani, yawan tasbihi, yawan istighfari shine ayyukan mai yin itikafi. Jama'ar musulmi, yin wannan ibada ya halatta a yi shi na rana ɗaya.
Itikafi halal ne kai na rana ɗaya, amma yaushe ake farawa? Shine lokacin da aka sha ruwa, ka shiga wurin itikafin naka da daddare, ka wayi gari a ciki, sai ka tashi da azumi. In aka sha ruwa ka yi azumin kwana ɗaya kenan, ka yi itikafin kwana ɗaya, shi kenan, alhamdulillah, ka in ka dama ka gama wannan ibada, ka same ta ko a masallacin unguwarku. Amma yawancinsa, mafi yawansa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ya koyar, shine kwana 10. Manzo Allah yakan yi kwana 10 na ƙarshen nan. In ya shiga daren 10n ƙarshe ya fara itikafi har zuwa ranar idi da safe, baya tafiya gida sannan ya shirya zuwa idi. A'a, daga masallacin ake wucewa wurin idi, sai an yi idi a dawo gida. Wayannan mafi cikan itikafi kenan, kwana 10. To malamai sun ce in mutum zai yi wannan kwanaki 10 sai ya sami masallacin juma'a. A masallacin juma'a zai yi, saboda kar ya fita zuwa juma'a daga masallacin da yake wanda yake na kamsu salawati ne. Wannan tafiyarsa juma'an ta bata itikafin. Don ana so dama menene itikafi? Ma'anansa lizimtan zama a masallaci don wata keɓantacciyar ibada da ake yinta da azumi. Da azumi aka ce, ba wai sai a azumi ba. A fahimci wannan kenan. Ashe ana iya yin itikafi a wani wata ba Ramadana ba? Eh, ya halatta a yi a cikin wani wata ba na Ramadana ba, amma a yi azumi lokacin da za a yi sai da azumi. Amma me ya jawo ya fi ƙarfi a watan Ramadana? Don lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yi, ya fi ƙarfafawa a yi da shi da sahabbansa da shauran mutanen kirki. Duka lokacin ake yi, lokacin ƙarshen watan azumi. To ya halatta a yi shi ma ko da a farko. Kaji dai mun ce zai a iya yin sa koda na kwana ɗaya, ko za a iya yin na kwana 3, ko za ka iya yin na kwana 5, ko za ka iya yin na sati. Cikansa dai shine kwana 10, kuma an fi son 10 ma na ƙarshen Ramadana. Jama'a, kenan kaga muna cikin kwanakin su yanzu, ana cikin kwanakin da za a iya yin itikafi, ana cikin kwanakin da ake so a yi itikafi. Kuma ba a son mutum yana itikafi ya fita don zuwa waɗansu abubuwa ba buƙatar ɗan adam ba. Abinda kawai aka yadda ya fita ya je ya yi shine bayan gida ko bauli, ko ya samu janaba ya je ya yi wanka, ko a'a akwai wani abin da ya zamo dole na karɓan magani ko na wani abin da ya shafi dole sai an bar masallaci, amma kuma yanzu za a je a yi a dawo. Amma bai halatta mutum ya je jaje don wani abu ya samu wani nasa, ya je ya jajanta masa, ko ta'aziyya, ko a'a ya je barkatu don wani abu alheri ya samu wani ya je, ko zuwa wata sada zumunta. A'a, ba a barin masallaci sai da wani lalura ƙaƙƙarfa. In ko mutum ya bari ba da wannan lalura na rashin lafiya ko lalura na zuwa bayan gida ko bauli ko zuwa cin abinci ba, ba a maganan zuwa neman abinci, a zuwa cin abinci. Don idan aka ce maganan neman abinci, mai noma ya shigo, mai kiwo yana ciki, mai zuwa kasuwa yana ciki, mai zuwa ofis yana ciki, duk zai ce maka ya je neman abinci ne. In ku ka fita ka je wannan, to fa ka bar itikafi. Amma abinci ake sayarwa a ƙofar masallaci, ka fita ka je ka saya ka zo ka ci, ba haramun ba ne, ba a hana wannan ba. Amma mutum ya fita don yin wani abu daban, ko da abin na alkhairi ne, kaman zuwa sada zumunta, kaman zuwa wani abin da za a iya cewa jaje ko barkatu, duk wannan yana tsinka itikafi. Sannan mace da take yin itikafi ba a yadda ta fita ba sai in lalura irin wannan namiji ya same ta, zuwa bayan gida, bauli ko wanka ko wani abu, ko a'a zuwa sayan abincin da za ta zo ta ci din a ƙofar makaranta ko masallacin da take itikafin, ko kuma uwa uba haila ya zo mata. Idan haila ya zo mata tana cikin itikafi, da rana ne ko da daddare, to sai ta bar masallaci ta dawo gida, ta yi kwanakin da take yi na al'ada, wanda lokacin azumin ma an ɗauke mata, sallah ma an ɗauke mata, tana samun tsarki muddin kwanakin ba su ƙare ba, to ba wani abin da za ta yi sai ta koma masallaci ta ci gaba da itikafin ta, bai yanke ba, ma'ana itikafin ta bai ɓaci ba. Don ta samu haila a cikin kwanakin itikafi bai ɓata mata itikafi ba, a'a ya yi tasgaro ne cikin wayannan kwanakin, zai maida ta gida sai ta samu tsarki sai ta dawo. To wannan shine abubuwan da malamai suke faɗi a kai. Amma abin da ake buƙata a yi shine kamar abin da muka faɗa a baya: yawan zikirin Allah, yawan tasbihi, yawan karatun Alkur'ani, yawan abubuwa waɗanda suke na tunani akan sha'anin Allah. Amma a kiyaye waɗansu abubuwa waɗanda koda na kirki ne, kamar yadda malamai suke yawan nazari da yawan waɗansu abubuwa na rubuce-rubuce, wannan ba haka ake so ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito yana yin itikafi.
Iyalansa sukan zo su kai masa ziyara wurinsa a masallaci. Ya ishe kafa ga gidansa ga masallacinsa, amma yakan bar gidan ya bar iyalansa ya ɗaura ɗamaransa ya dawo yana kwana a masallaci. Har wata ran wata daga cikin iyalansa ta zo masa ziyara, ta kawo masa abinci. Ya baro masallaci ya fito waje inda zai ci abincin ya kuma tattauna da ita, don ba a hana mai itikafi iyalinsa ko wani nasa ko wani bakonsa ya zo ya ziyarce shi kan wani abu da yake muhimmi a sanar da shi, ba a zauna a yi ta taɗi ba. Ta kawo masa wani abu na biyan buƙata na abinci, yana ci yana magana da ita, sai ga wasu sahabbai suka zo za su wuce. Za su wuce wurin duhu ne, sai suka gane wannan da yake zaune da mace ɗin nan a duhun nan fa annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ladabinsu sai ya ƙaru, tafiyarsu sai ta canza, suka ƙara sauri don su yi maza maza su wuce. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ana. To manzo Allah saboda tausayi irin nasa da karantarwa irin tasa sai ya ce ku zo nan kai, ku zo nan. Suna jin kiran manzo Allah suka zo. Wane ne wane ne? Ya ce to ni ma ni ne wane, kuma wannan da kuka ganta mace kusa da ni mata ta ce wance. Saboda haka kar ku wuce ku ce kun wuce annabi a duhu da wata mace. Suka ce hasha ka ya Rasulallah, Allah ya kiyaye ka, wannan ko tunanin haka bai zo mana ba. Ya ce a'a, shedan yana yawo a jikin dan adam kamar yadda jini yake yawo a jikinsa. Saboda haka yanzu nan zai iya saƙa muku wani waswasi ko ba ku faɗa ba ya cutar da ku. To kaga wannan ya an fahimci karatuttuka guda biyu a ciki. Na farko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a zata wa mu'minai alkhairi. Na biyu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, iyalinka za ta iya zuwa ziyartanka na ta kai maka abinci, ɗanka ko ya kai maka abinci, akwai kuɗi a wurinka za ka iya ba da kuɗin kayan sallah ko kuɗin abincin sallah da shauransu. Ba a hana ba wasu maganganu da za ku yi da wanda ya zama dole ka fito masallacin ita don ba ta shiga saboda ba ta da tsarki, ko a'a yaro ne saboda kare je ya wani ta'adi ka fito ka karɓi abinci a wurinsa ka ci, duk wannan ba a hana ba. Jama'a, itikafi wani ibada ne mai zaman kansa, ibada ne da yake da lokaci, ibada ne da yake da sharuɗa, ibada ne da ake samun lada mai yawa a ciki, kuma babu lokacin da muka cancanci mu yi shi kamar wannan lokaci, lokacin da duniya ta gurɓata, cuta ta yi yawa, annoba ya yi yawa, ba wani abu ya kawo shi ba kuma kamar yadda Allah yake faɗi halayenmu, domin Allah yana faɗa a cikin suratu Shura, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Da yawa irin musibu da ke samin ku, kowane irin musiba da kuka ga ta same ku, ku kuka zunguro kuka jawo shi da hannuwanku, don ma Allah yana rarrage muku ya sauwaƙe wasu ya kawo muku kaɗan. To yanzu ga cutan corona jama'a ta zo ta koro abubuwa da yawa, ta kore abubuwa da yawa, ta sabbaba waɗansu abubuwa da yawa, ta dakatar da wasu abubuwa da yawa. Wannan lokaci ne da za mu yi addu'a Allah ya dakatar da ita. Mu roƙi Allah ya kore mana ita, mu roƙi Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin rayuwarmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jikunanmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Allah ya kauda wannan fitina. To shi ku Allah abin da yake so shine dama a dawo wurinsa, domin la malja'a wa la manja minallahi illa ilaihi. Babu matsayira, babu mafaka da za a je a tsere wa Allah ko a yi nesa a je masa inda ba zai ga mutane ba, a'a sai dai a dawo wurinsa. Jama'a, Ramadana ya zo ƙarshe, itikafi ibada ce, kuma lokacin da ake yin ta kenan ko lokacin da aka fi yin ta kenan. Mu kwaikwaye ta wurin malamai, mu tambaye su yadda ake yi. Ana shiga ne da niyya, ana shiga ne cikin dare kafin gari ya waye, ana yi ne da azumi, ana yi ne a masallaci, ba a yawo, ba a wasu ayyuka a ciki banda ibada. Ba a son mutane su je wurin itikafi kuma su kafa daba, su ringa yin hira, su ringa yin wasanni, su ringa yin wayansu abubuwa waɗanda suke ba su da kyau. A'a, mu zamo mun wadatu da yawan yin ibada, da yawan yin istighfari, yawan yin salatin manzon Allah, yawan yin hailala, yawan yin nafilfili, yawan karatun alkur'ani. Waɗannan su ne ayyukan da ake yin itikafi. Kuma ribar da ake samu in an yi itikafi jama'a, Allah yakan kankare wa mutane zunubansu gaba ɗaya, Allah yakan ɗaga darajan wanda suka yi, Allah yakan fifita waɗanda suka yi, Allah yakan karɓi addu'o'in waɗanda suka yi. To jama'a, mu yi waɗannan ayyuka, mu yi waɗannan ibada. Shauran jama'a kuma da ba su samu yi ba, a taimakawa masu itikafin nan.
Ka ɗauko abinci daga gidanka da asubahi ne, da lokacin shan ruwa ne, ka kai musu. A'a, suna da ƙungiya ce ko wani lokaci ne ko wasu jama'a da suke har haɗa kuɗi su sayi abubuwan da za su ji, sa gudumawanka a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwaɗaitar da cewa mutum yayi azumi ma kawai, ka ɗauki abin da ya sha ruwa ka bashi, Allah zai baka ladan azuminsa. To yaya kake ji ka ciyar da mai itikafi? Yaya kake ji ka taimaka masa? Yaya kake ji ka kawo gudumawa wurin faranta masa da zamansa lafiya, wurin abin da zai ci ko abin da zai bari a gidansa? Ai kaga wannan ladan naka da yawa. Jama'a, Allah ya karɓa mana waɗanda ke wannan ibada. Allah Ubangiji ya sa mu yi, mu ma mu samu dama mu yi. Allah kuma ya sa mu yi shi a dace, kuma Allah ya sa mu dace. Wannan Ramadana Allah ya cika mana ita da alheri. Allah ya sa mu samu alherori a ciki da yawa. Saboda gajewan lokaci za mu dakata a nan. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya ji kan magabatanmu. Allah ya kyauta mu jama'a musulmi, Allah faranta mana. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa salli allahumma wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.